Kiraye-kiraye da gwamnati ke yi ga ɗaiɗaiku da ƙungiyoyin al'umma na su riƙa ba da gudunmawa a faɗi tashin da gwamnati ke yi na murƙushe matsalar tsaro ga alamu na samun karɓuwa a jihar Zamfara, inda wani mai aikin tawali'u da ke zaune a rukunin gidaje na Igala Kwatas da ke nan Gusau ya gina tare kuma da hannunta wani katafaren ofishi na karɓa da kuma kai ɗaukin gaugawa ga rundunar ba da kariya da tsaro ga fararen hula ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad, wanda shugaban ma'aikata a fadar gwamnati Alhaji Ibrahim Suleiman ya wakilta, shi dai ne ya ƙaddamar da wannan gagarumin aiki tare da yin kira ga sauran masu ruwa da tsaki, musamman mawadata, da su masu bi sahu ta wannan ɓangaren.
Matsalar tsaro ba ta gwamnati ba ce kawai, matsalar tsaro ta kowa da kowa ce. Kowa ya dubi yadda zai taimakawa a ga cewa an ga bayan wannan matsalar da ke damu. Saboda haka wannan abin da Alhaji Mustapha Kwando ya yi ɗaya daga cikin abubuwan da muka kira a yi ne. Kuma gaskiya in kowa zai koyi irin abin da ya yi, to gaskiya za a ci zarafin wannan matsala ƙwarai da gaske.
Kwamandan rundunar tsaro da bada kariya ga fararen hula reshen jihar Zamfara, Muhammad Bello Ma'azu, wanda na'ibinsa mai kula da sashen mulki Ibrahim Yakubu wakilta, ya ce wannan aiki ya ƙara ƙarfafa gwiwar rundunar a faɗi tashinta na samar da tsaro a wannan jiha.
Kwamandan alal hakika ya yi murna ƙwarai da gaske akan wannan, saboda murnarsa ma har ya aika ga can headquarter mu cewa ga irin babban abin da aka yi mana nan, kuma an jinjina masa ƙwarai da gaske. Kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da bashi iko, kuma Allah Ubangiji ya sa mutane na gari, ba ma na nan Igala community ba kawai, ƙasar Gusau gaba ɗaya, a kwaikwayi wannan kyakkyawan abin da bawan Allah nan yi.
Wanda ya bada wannan gudunmuwa, Alhaji Mustapha Kwando, wanda ya maganta ta hannun Farfesa Mustapha Anka, ya ce wannan karamci wani ɓangare ne na tashi gudunmuwa da ke da manufar marawa faɗi tashin da gwamnati ke yi na samar da ingantaccen tsaro a unguwar da kewayenta. Jamilu Ibrahim Gusau.